Haƙuri a kowa baya. A ba da ladabi, a ba da ladabi.
Masir, yau haka mu fito ta gefen, mu tsaya nan gefen.
Allah ƙara mana Sallallahu alaihi wasallam. A yi haƙuri, a yi ladabi, a koma baya. Ana so a tada hargitsi bayan motar sojoji, a yi ladabi, a yi haƙuri.
Ka gani nan da kake gani shine yawa.
Ana roƙon su don ƙaunar su da Shehu Ibrahim.
Mu tsaya a nan, kar mu damu.
Koma baya.
Duk da kuka zo, duk yadda za a yi kaga Yanzu ya fara.
Mutane ne masu ladabi. Hanyar da za su mai da Sakan 5.
Ga su nan yanzu na gan shi.
A to ai ba a yi rubutu ba. Haka.
Ne ka fita kwafi kawai za ka yi.
To ai ni bai ruwan ba ne ma.
Wanda suna bayan wannan wurin. Maksudin su shine su halarci sallan Maulan Usman Bauchi.
Kai kwafi kawai. Ba wani matsala, ko rubutu zai ɗauko a kan wannan saboda an san sha'ani.
Suna baya, dan Allah ya
An san sha'ani
da kuma mu yi baya.
Ka gane?
Da Allah ayi haƙuri a koma baya. Jama'a, ayi haƙuri a koma baya.
Ka gane? Kawai ya zama ya hau kawai.
Da Allah ayi haƙuri a koma baya. Kar a yi jayayya da ɗan agaji ma Ɗan sanda, dan Allah.
Ni ga shi nawa ya hau. Ya kamu? Zai kawo.
Ayi haƙuri, ayyukan mu suke yi.
Yawa ya hau? Kawai ko rubutun bai yi ba.
Yanzu ma zan ɗora shi.
Yawa to. Kai kwafi ko
Kuma mu jaddada Da yake cewa sai ka za a kafa.
yayi?
Wa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ismaila Muhammadu Bajoga. Don Allah waɗanda kuke nan, gawa tana hanyar zuwa. Ku yi haƙuri da Allah, ku yi ladabi. Ku tsaya inda kuke, sau zai zuwa inda kuke. Wannan turar da kuke yi a wannan wajen ba ladabi ba ne, ba koyarwar da aka yi mana ba kenan.
Allah ya ƙoƙari
Ku kwantar da hankali, ku nutsu.
Yawa.
Idan gawa Maulan Shehi, sauran da za a yi zai zo inda kuke.
Ina yana ƙoƙari yana
Kawai ku nutsu kamar kun yi sahu. Ku daina turar reniya, ba sai kun shigo cikin nan ba. Mutanen da suke cikin nan ma Wato wajen kamar ba zai ɗauke su ba.
Ya hau rubutu.
A inda kuke kowa ya tsaya kamar ya yi sahun sallah. Da an zo an ajiye gawa, shikenan in liman ya tada hafsa sai ku bi sallah. Ba sai kun shigo cikin nan ba, kowa ya tsaya cikin nutsuwa a inda yake. Wayanda suke can ciki kuwa an ce da Allah ku dan ba da waje, ku dan dawo baya kaɗan saboda inda za a ajiye ita wannan gawa da kuma manya-manyan malamai da sarakuna da shugabanni inda za su tsaya domin a gudanar da wannan sallah na jana'iza. Da Allah mutane a yi haƙuri, a yi ladabi. Mun zo ibada ne, ba mun zo tashin hankali ba ne. Wayannan jami'an tsaro suna taimakawa ne domin a zauna lafiya, a yi taro lafiya, a watsa lafiya.
Allah ya ƙoƙari ya
Mu haɗa kai da su don Allah, mu ba su haɗin kai, ba faɗa za mu yi da su ba, ba faɗa za su yi da mu ba.
Itace ne.
Jana'iza Maulana Shehi yana tafe, idan aka kawo za a gudanar da jana'iza.
Kamar yadda ake kallo yadda filin idin mai martaba Sarkin Bauchi kenan ta cika baƙin da al'umma domin a gudanar da zana'ida na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, a inda muke tare da Kadibul Faida kuma babban SA Media na shi Kadibul Faida, Sheikh Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru. Sai Dimanga, kamar yadda kake kallon ya kaga yadda ya kasance a yadda ake ƙoƙarin gudanar da.
Alhamdulillah ta'ala barka, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu maulan mu Shehu radiyallahu anhu. Kamar da Allah ya faɗa, kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan wani rai dai mamaci ne, kowa ya riga kuma da ya san haka. So amma in muka duba inda Allah yake yin halitta, yana yin abubuwa abubuwa da yawa, kuma ya halicci abubuwa da yawa. Amma a yau maulan mu Shehu radiyallahu anhu shi kaɗai ne ɗaya tilo wanda duniya gaba ɗaya yake da wani tarihin da tun da aka a dai tarihi ko bai nuna ba, kuma ba a sani ba, har yanzu ba a samu wani mutum irinsa ba, kuma ba a samu wani mutum wanda Allah ya masa abin da ya masa ba. So alhamdulillah, wannan rashi kuma kana ganin yadda mutane suka Bauchi ne ban taɓa ɗaukar irin wannan mutanen ba a tarihi ma gaba ɗaya.
Kuma irin wannan abu in ka lura, wato duka wani abu ne na sallamawa addinin musulunci, na aiki da mutane suke, wasu da kafa ba takalmi, wasu da waye, wasu nan duka sun zo domin su samu albarka kuma su yi addu'a wa Maulan mu Shehi, kamar yadda duk waɗannan wanda gansu nan shehi ya taka har inda suke. So shehunan mu, kiran mu gare su shine su yi koyi da irin halin Maulan mu Shehi radiyallahu anhu. In ba haka ba, misali yanzu kaga irin wannan abu, duk waɗannan mutanen kowa shehi ba inda ba wanda shehi bai je garinsa ba, wanda shehi bai taka ƙasar su ba, ba wanda shehi bai je wurinsa ba. So alhamdulillah, mu ba mu da zamu ce sai dai mu gode wa Allah da Allah ya sa har muke da mun zauna da shehi, shehi ya san mu, mun ga shehi, shehi ya ga mu, shehi alhamdulillah babu wani abu da zamu ce. So da haka alhamdulillah da muka samu collaboration da Faida TV, Tijjaniya TV, kai Mala Abdullahi ga Khadimul Faida, ga kowa da kowa, an samu an yi corresponding ta yadda za a ci gaba da
Haka ma ya zama aiki.
Haka ne. To amma alhamdulillah, kamar yadda kai bayani, za mu je mutane ɗaya biyu ɗaya biyu domin mu yi interview da su, kuma mu yi maganganu da su domin su ga mutane su ga halin da ake ciki bayan yadda ake haskawa mutane suna gani, kuma za mu je su ga ɗaya biyu dignitaries da suka samu halartar.
In lokacin jana'izar yayi, a tashi a yi niyya don a yi sallar jana'iza ne. A yi haƙuri, a ba da ladabi, yan uwa, a zan zazzauna ga nan wurin an zauna abin ya kamata ya yi wurin ba. La ilaha illallah ya Muhammadu Rasulallah.
Za ka iya cewa
A yi ladabi a yi baya, yan uwa, a yi ladabi a yi baya, a yi haƙuri a koma.